Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran na yau, wasu dattawan Arewa sun buƙaci kotu ta bada umarnin cire kudu maso gabas daga Najeriya. Shugaba Buhari ya isa ƙasar Saudiya don halartar taron zuba hannun jari. 'Yan bindiga sun kace masu ibada yayin sallah asuba a jihar Niger. A ɓangaren labarin ƙetare, shugaban Masar ya ɗage dokar ta ɓaci bayan shekaru 4. A ɓangaren labarin wasanni, kwakocin ƙungiyar Manchester United Ole Gunnar Solskjaer na ƙoƙarin yadda zai tsira da aikinsa. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, ni ce taku Nasiba Adam Idris. Wata tawagar da ta daga arewacin Najeriya ta nemi babban kotun tarayya reshen Abuja da a roƙi 'yan majalisu a Najeriya su cire yankin kudu maso gabas daga Najeriya kafin aiwatar da gyare-gyaren kundin tsarin mulkin Najeriya. Nastura Ashish Sharif, Balarabe Rufa'i, Abdul Aziz Suleiman da Aminu Adam sun shigar da batun kotu tare da bayyana cewa hakan zai taimaka wajen rage faruwar rikice-rikice da zubar jini a daga yankin Arewa. Sun yi kirarin cewa ba sa son a maimaita yaƙin basasar da aka yi a Najeriya tsakanin shekarar 1967 zuwa shekarar 1970, wanda ya jawo asarar rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasar da yawansu ya kai biliyoyin naira, kamar yadda jaridar Daily Sun ta rawaito. Waɗanda ake ƙarar sun haɗa da babban lauyan tarayya wato AGF, shugaban majalisar dattawa, kakakin majalisar wakilai da majalisar dokoki ta ƙasa. Sai dai a wani martani na gaggawa, lauyoyin yankin kudu maso gabas masu magana da harshen Igbo a Najeriya sun nemi kotu ta haɗa su a jerin waɗanda ake magana a kansu. Lauyoyin da ke ƙarƙashin wani babban lauyan Najeriya, Chief Chuks Muama, Okpai Okero, Ebere Ozatu da Honorable Obi Imoka sun nema kotun ta basu izinin shiga ƙara a matsayin wakilan al'ummar yankin kudu maso gabas. Sun shigar da wannan batu ranar Litinin ta hannun Victor Owere Madu, inda suka bayyana cewa buƙatar dattawan Arewan ya dace da buƙatar su, kamar yadda jaridar Premium Times ta rawaito. Akan wannan buƙata, kotu a ƙarƙashin mai shari'a Yang Eden Eko ta sanya ranar 1 ga watan Nuwamba domin tattaunawa kan batun. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya isa ƙasar Saudiya domin halartar taron saka jari domin bunƙasa rayuwar al'umma. Cikin wata hira da Muryar Amurka ta yi da Malam Garba Shehu, babban jami'in yaɗa labarai na shugaban ƙasa kuma ɗaya daga cikin tawagar shugaban ƙasar, ya bayyana cewa taron wanda yake haɗa kan shugabanni na ƙasashen duniya da masu zuba hannun jari, dama ce ga Najeriya ta tallata kanta da kuma kulla hulɗar kasuwanci da masu zuba jari. A cewar Shehu, bisa ga taken taron na bana, zuba jari don bunƙasa rayuwar al'umma, taron yana da muhimmanci domin burin gwamnati kenan ganin an inganta rayuwar al'umma. Ya ce a duniya duka kowa ya san cewa ana zuba jari domin a faɗaɗa kamfani don a ci riba, abin da kuma ake so a yi a wannan taron shine a jawo hankalin masu zuba jari su zuba jari don a taimaka al'ummomi waɗanda yake an bar su a baya kamar Najeriya. Ya ce duk fitinun da ake fuskanta a duniya, yaƙe-yaƙe da ta'addanci, babu abin da yake haddasa shi face talauci. Saboda haka idan za a samu kamfanoni da masu zuba jari su zo su kafa kamfanoni su bunƙasa tattalin arziki don a taimaka al'ummar su fita daga cikin rashi, marashi ya samu, to wannan shine zai kawo zaman lafiya a duniya baki ɗaya. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta ce 'yan bindiga sun kashe masu ibada da ba san adadinsu ba a yayin da suke sallah asuba a wani masallaci a ƙauyen Mazakuka da ke ƙaramar hukumar Mashegu ta jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Monday Kuryas ne ya bayyana wa kamfanin dillacin labaran Najeriya wannan aika-aika da 'yan bindiga suka aikata a yayin wata ganawa a Mina, inda ya ce maharan sun yi awon gaba da mutane bakwai. Mr. Kuryas ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5:30 na asubahin Litinin ta ranar 25 ga watan Oktoba a lokacin da 'yan bindigan suka kai hari ƙauyen. Ya ce daga bisani 'yan bindigan sun barnatar da kadarar da kuɗin ya ta sama miliyoyin nairori mallakin wani Abubakar Mai Gandus a ƙauyen. Ya karkare da cewa jami'an tsaro sun bindige ɗaya daga cikin maharan har lahira.
A ranar Litinin ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da Nairar zamani ta Najeriya wacce ake kira da e-Naira a Turance. A daidai lokacin da ƙasar mafi haɓakar tattalin arziki a nahiyar Afirka ke ƙoƙarin cin moriyar samfurin kuɗin da ba iya damƙewa a saka a burgami da ake kira da cryptocurrency. Da wannan kuɗi na e-Naira, Najeriya ta shiga sahun ƙasashe irin su China da sauransu da suka fara amfani da kuɗin bisa jagorancin manyan bankunan su a yayin da hada-hada ta intanet ke ci gaba da faɗaɗa. A yayin ƙaddamar da wannan naira ta intanet, shugaba Buhari ya ce Najeriya ce ƙasa ta farko a nahiyar Afirka da ta fara amfani da wannan nau'in kuɗi. Shugaban ya ce wannan naira ta yanar gizo za ta haɓaka kasuwanci da cinikayya tsakanin ƙasashe. Sai dai masana tattalin arziki sun ce ana sa ran wannan sabon nau'in kuɗin na e-naira zai sauƙaƙa tare da gaggauta hada-hadar kasuwanci tsakanin Najeriya da kuma ƙasashen duniya. 'Yan bindiga sun kashe akalla mutum shida tare da garkuwa da wasu da dama a ƙauyen unguwar Samanja na jihar Katsina a ranar Lahadi. Kamar yadda jaridar Premium Times ta ambato wani mazaunin ƙauyen Daudawa mai makwabtaka yana cewa maharan sun isa ƙauyen kusan ƙarfe 6 na yamma lokacin da jama'a ke shirin sallar magariba. Unguwar Samanja na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Faskari wadda ta daɗe tana fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga. Kazalika tana daga cikin ƙananan hukumomi 13 da aka katse sadarwa a wani ɓangare na yaƙi da 'yan bindiga. To kuma a ɓangaren labarin na ƙetare, shugaban ƙasar Masar Abdul Fattah al-Sisi ya cire dokar ta ɓacin da aka sanya a ƙasar a watan Afrilun shekarar 2017. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Mr. Al-Sisi ya ce ba zai ƙara wa'adin dokar ba saboda ƙasa a yanzu ta zama dausayin zaman lafiya da tsaro. Dokar ta ɓacin wadda aka sanya ta bayan harin da aka kai wa wasu majami'u biyu ta ƙara wa 'yan sanda ƙarfin iko da kuma rage wa fararen hula 'yanci. Haka kuma ta ba da dama a riƙa yanke wa fararen hula hukunci a gaban kotunan sojoji. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda jaridar ESPN ta rawaito cewa kocin ƙungiyar Manchester United Ole Gunnar Solskjaer na ƙoƙarin yadda zai tsira da aikinsa bayan rashin ƙoƙarin sa tun wasan da Liverpool ta ragargaji United a Old Trafford ranar Lahadi a gasar Premier. Wani rahoto ya ce masu ƙungiyar Manchester United na duba yadda za su kori Solskjaer kafin wasan Premier da za a fafata da Tottenham a ranar Asabar. A wani labari na daban, ɗan ƙwallon tawagar Masar mai taka leda a Liverpool Mohamed Salah na sa a riƙa biyan sa fam 500,000 a kowane mako idan ana son ya ci gaba da taka leda a Anfield. Kwantiragin ɗan wasan da Liverpool zai ƙare a shekarar 2023, kuma ƙungiyar ta zaƙo ta shiga sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan a daidai lokacin da Real Madrid da Barcelona ke neman sa. Kwanan nan Salah ya ce a shirye yake ya karkare kwantiraginsa da Liverpool, amma yana nema ya zama ɗan wasan da ya fi kowa ɗauka albashi a ƙungiyar. Salah ya kafa tarihi zama ɗan wasan Afirka da ya fi zira ƙwallo a gasar Premier Ingila a tarihi, inda a yanzu ya zira ƙwallaye 107. Da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. A madadin kwa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran a yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu ta shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram da kuma YouTube, dukansu a Unity TV. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.